Kamar yadda ka magana jin daɗi, duk inda matsalar rayuwa take, ko kaka ko daidai da ƙwayar zarra aka maka maganin ta, ai za ka ji daɗi. Ballantana kuma wannan ruwa ne. Matsalar da ake samu a cikin ruwa, musamman a gari, gaskiya ta yi yawa, wanda har ya kai jarka ɗaya ma sai kana dan Allah za a sayan maka ₦100, ko kuma an zo an kawo maka har ƙofar gida.
Saboda gaskiya muna buƙatar ruwa a unguwar nan, muna da wahalar ruwa sosai a unguwar nan wallahi. Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ji kan iyayen wanda ya wannan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta.
Ba abin da za mu iya cewa ga wannan ƙungiya sai dai mu ce mun gode, madalla, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Duba da hali da ake ciki na rashin ruwa da matsi, ruwa yayi wuya, al'umma suna fuskantar ƙalubale na ɗimbin rashin ruwa. Ina unguwar Ƙofar Nasarawa, lungun 'Yan Buta.
Gaskiya mun yi farin ciki matuƙa tunda lokacin da muka fara itikafi, zaka ga cewar a kwanaki 10 nan muna wahalar ruwa. Muna godiya ƙwarai da wannan ƙungiya ta Al'afaf da suka kawo mana wannan tallafi na ruwa, wanda insha Allah kamar yadda ake gani yau yanayin gurin, mun tashi da sanitation da wanda muka haɗa mu 'yan itikaf da 'yan agaji na wannan masallaci, aka tsaftace masallaci, wanda ana kammala wannan aikin ya zama da cewar babu kowane irin ruwa da za a amfani da shi sai dai a siyo. To amma samun wannan ruwa da muka yi zai taimake mu, mun ji daɗi ƙwarai da gaske, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya kai fata mizani, Allah ya karɓi ibadun mu. Assalamu.
Wannan abu da aka yi wa mutane na unguwa, kawo musu ruwa, musamman wasu bayan Allah suke ganin cewa kar su ƙyale al'ummar Annabi sallam cikin kishi, musamman a irin wannan lokaci mai albarka, suke ganin su nemi ladan talakawa su kawo musu ruwan sha. Layi gashi nan talakawa suna ta amfana, suna ta iba. Allah maɗi sarki ya saka da alkhairi, Allah ya riko da hannaye.
Hakikanin gaskiya, wannan unguwa ta mu ta Alfindiki Kududdufawa tana matuƙar farin ciki da irin waɗannan abubuwan na kawo ruwa, wani tallafi, domin muna da matsala musamman ta ruwa. Wallahi abin yana damun mu da azumin nan, karka ga inda mutane an kawo abin saboda kokawa ana fasa musu kayan ruwan, amma gobe ma sai sun fito wallahi saboda buƙata. Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkanin wanda ya taimaka da wannan ruwa, Allah Ubangiji shi ma ya bashi ruwan a inda yake neman ruwan, insha Allah. Amma godiyar mu daga ba ma ga shi ba, ga duk wanda yake son ya taimaka mana, to Allah ya buɗa masa shi ma.
An gode, Allah saka da alkhairi. Saboda an kawo ruwa.
Kana farin ciki?
Eh.